Saboda a ranar da suka je shiwo, suka zo gidan yaron nan suka same ni, suka gaya min cewa sun zo kan magana na ne, kuma an biya min bashin da ake bina. Tun da ranar nan ban ƙara bacci ba inda yanzu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah na gode maka da ka nuna mini wanga rana. Allah na gode, Allah na gode.
Shakka babu, al'ummar musulmi al'umma ce masu matuƙar karamci tare da son juna da taimakon 'yan uwansu musulmi. A kwana 2 zuwa 3 da sun ka wuce, ba su mance da labarin wata baiwar Allah da muka ɗoro masu da take cikin tashin hankali, tana kuka ganin yanayin tashin hankalin da Allah ya jarabce ta ciki. Kasancewar ta asalin ta ba musulma ba ce, ta musulunta, kuma duk Najeriya nan ba ta da kowa sai mijinta. Wanda bayan ta aure na farko ya rasu, na biyu kuma Allah ya jarabce shi jarabawar karyewar jari wanda ya faɗa a masa, wanda sanadiyyar haka aka kai shi gidan yari ya kwashe watanni 9 a gidan yarin. A kasancewar ba ta da kowa, abincin da ta ci ma sai ta je ta yo kara da itace take samun abincin da ta ci. Mun ɗauki labarin ta mun ɗora a wannan kafa tamu akan yanayin da take cikin da ana mata barazana tare da kwaɗaita mata addinin da ba namu ba, wanda kuma har shaiɗan ya so ya fara tasiri a kanta. Wanda jan haka mai unguwar unguwar ya kira ni inda na zo na yi interview tare da ita akan yanayi da halin da take ciki. Wanda akan haka ba na ɗora al'umma da dama sun taimaka wajen ganin cewa an taimaki wannan baiwar Allah tashin farko da abin da za ta ci. Na biyu kuma mutane da sun tallafa mata da wasu abubuwa na more rayuwa kafin a ga ya za a yi mijin nata ya hito. Wanda alhamdulillah al'ummar musulmi kun taimaka wannan baiwar Allah. Wanda tashin farko akwai wani bawan Allah wanda bai so mu ambaci sunansa ba, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki domin ganin cewa wannan bawan Allah nata, miji nata an sako shi ya shaƙi a iska 'yanci. Wanda tun a tashin farko shi ya so ya ɗauki nauyin dukkanin abin da za a kashe domin ceto wannan miji nata a kimanin kuɗi naira 2,150,000. Wanda alhamdulillahi bayan an tafi wasu bayan Allah a 'yan Saudiya mazauna Kano sun ka shigo cikin lamarin su ma alhamdulillah sun ka ba da kuɗi naira 1,100,000. Wanda bayan mun je a gidan yarin Zaria, kasancewar wannan bawan Allah yana ci gaba da zama a wannan gidan yari ne. Alhamdulillahi an ka cika kuɗin, shi ko mai kuɗin da yake bin shi kuɗin ya rage kuɗin daga miliyan 2 zuwa miliyan 1,600,000. Wanda alhamdulillahi an biya kuɗi, an yi duk abin da za a yi. Yau wannan bawan Allah ya samu zama tare da iyalinsa a cikin garin Gusau. Muna godiya ga waɗannan bayan Allah da ma bayan Allah waɗanda ta taimaka wa wannan bawan Allah har Allah ya sa ya samu 'yancin kansa. Haƙiƙa matarsa ta nuna jin daɗi matuƙa gaya, wanda har sai da saboda jin daɗin halin da ta samu kanta da irin gudunmawar da al'ummar musulmi suka bata, sai da ta suma akan murna a lokacin da za mu yi interview tare da ita. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu A wannan nasara. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ya fito, kuma mun tattara masa da abubuwan da alhamdulillah muna fatar mu samu abun da mun ka haɗa mai jari wanda ya daina zuwa, wanda zai sa ya daina shiga daji zuwa neman zinari domin ciyar da iyali ne. Ita kuma mu samu mata jarin da za a bata tare da tabbatar da cewa a ƙila mun ma sa masa muhallin da za su na kasancewar nan suke zama a gidan haya ne suke a cikinsa. Alhamdulillah, har yanzu ƙofar ci gaba da taimaka ma wannan bayan Allah tana nan a buɗe. Muna fatar Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimakon addinin mu ga kuma a cikakken zanta da muka yi da wannan bayan Allah bayan sun shaƙi a iskar 'yanci. Farawa da mai unguwar wannan unguwa da shi mijinta wanda shi ma kuka ya hana, ko in ce daɗi ya hana shi ci gaba da jawabi da kuma matarsa wanda Allah, alhamdulillah. Da bakin ka shine miji wannan bai Allah, na san ba kowa zai gane ta ba a yau. A wannan shine mai unguwa wanda alhamdulillah, wanda har yanzu kai tsaye muna tare da shi mai unguwa wanda kusan yana cikin waɗanda, ko in ce kusan shi ya jagoranci aje abin ga Zaria. Za mu so mu je da gare ka.
To, kama alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina cike da farin ciki da ganin wannan rana domin manufa wadda mun ka ɗora Allah ya tsaya muna mun cin mata. Ina godiya ga al'umma ta jihar Zamfara gaba ɗai da masu kawo wanda ba da gudunmawarsu na ma duniya gaba ɗai, da waɗanda suka ji daɗin an yi, da waɗanda suke da niyya ba su da abu, da waɗanda suka ba da abunsu. To muna musu godiya, masu abinci, masu mi, Allah saka musu alheri. Yau an waye gari wannan bawan Allah da a gidan yari, yau ga waye gari ya dawo cikin iyali da iyalin shi, ga kuma iyalin shi an yi da yadda aka yi. Muna godiya da al'ummar da suka ba mu gudunmawa tun daga Najeriya har waje har Saudiya. Al'umma muna godiya, Allah shi saka mu kowa da alkhairi.
Ce kusan ma dukkan abin da ake bin wanda shi yasa an ka sako ka yau, ya kaji?
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai ma Ubangiji godiya. Saboda a ranar da suka je shi suka zo gidan yaron nan suka same ni, suka gaya min cewa sun zo kan magana na ne, kuma an biya min bashin da ake bina. Tun da ranar nan ban ƙara bacci ba inda yanzu.
Duk wanda ya ganki a yau ya san kina cikin farin ciki, amma al'ummar duniya za ta so ta ji ya kin ka ji wa Allah ya nuhi ga mijinki ya dawo gare ki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah na gode maka da ka nuna min wanga rana. Allah na gode, Allah na gode.